بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Litinin ce da ta daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 6 ga watan August, shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 62 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Bayan tattaruwar wasu ayoyi waɗanda muka karanto daga cikin Suratul Baqara, muka fara ainihin tattauna tafsirinsu. Waɗannan ayoyi sun ɗauko mana wani gagarumin tarihi ne dangane da gina Ka'aba da kuma bayani akan tsarkin wannan ɗaki da kuma irin albarka da aminci da Allah ya zuba a wannan gari na ainihin Makka. Bayan mun ɗan taƙaito taƙaitaccen tarihin annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai muka ɗauko wani dogon hadisi wanda sahabi Abdullahi ɗan Abbas ya ba da labarin cewa farkon majanyi da mata suka fara ɗaurawa to daga uwar Ismail ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata aminci. Ta ɗauki majanyi ne tana ɗaurawa a kwankwasanta don ta saki labban shi guda biyu suna ainihin share sawunta saboda uwar gida Saratu, babbar mata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A wannan lokaci yanayi ya yanayi, kishi ya tashi a cikin zuciyar Saratu. Ga ta ita ce uwar gida bata samu ciki ba, ga kuma wannan da aka bata a matsayin baiwa ta samu ciki har ta haifi ɗa Ismail. Da tsanani ya tsanani, sai annabin Allah Ibrahim ya ɗauke ta cancak daga ainihin Filistin, sai ya taho da ita ainihin ƙasar Makka. Yana isowa da ita sai ya aje ta a ƙasan wata ƙatuwar bishiya daidai inda rijiyar Zamzam take a yanzu, amma daga sama da ita kaɗan. A lokacin nan ba kowa a garin Makka, ko tsuntsu baya yawo a saman garin. Tana nan zaune a wannan hali da ya batta da abinci dabino da kuma ruwan sha a cikin salka. Ya juya ya tafi, ta yi kiran duniya bai amsa mata ba, sai lokacin da ta ce Allah ne ya ce ka kawo mu ka aje a nan, ya ce ƙwarai da gaske. Sai ta ce to babu laifi, na yadda Allah ba zai tozartar da mu ba. Shikenan sai ta juya ta taho, Annabi Ibrahim kuma ya juya ya tafiya shi ya koma Filistin. Bayan da Annabi Ibrahim ya yi nisa ya kai inda ake kira Athaniya, sai ya juyo ya fuskanci daidai saitin inda Ka'aba take a yanzu, ya addu'a da waɗannan ayoyi da suka zo a cikin surar shi da ake kira Ibrahim a Ƙur'ani. Ya ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin, ya Allah ga wasu daga cikin zurriyata nan na aje su a wani kwari, ghairi zi zar'in, wanda babu shuka a cikin shi, inda baitikal muharram, a wurin ɗakin ka mai alfarma. Abin da yasa Annabi Ibrahim yake cewa a wurin ɗaki, a lokacin babu ɗakin Ka'aba don ta riga ta rushe, amma a tarihin wurin akwai ɗakin don mala'iku sun gina shi. Kamar yadda muka fara ji kuma a daidai lokacin akwai burbushin kufan ɗakin. Annabi Ibrahim ya addu'a shi ya juya. Wannan baiwar Allah uwar Ismail ta ci gaba da shayar da shi nono, ita kuma tana cin dabino tana shan ruwa. Bayan lokaci kaɗan dabino ya ƙare, ruwa ya ƙare. To sai hankalinta ya fara tashi domin yaro ya fara jin yunwa, ya fara kuka, sai ta aje shi yana birgima yana harbe-harbe saboda yunwa. Sai ta tashi sai ta bar wurin saboda ba ta jin daɗin yanayin ganin da take mishi a wannan halin. Dutse mafi kusa da ita shine dutsen Safa, sai ta haushi, ta tsayu ta fuskanto ko'ina bata ga kowa ba. Ta gangaro ta taho ainihin dutsen Marwa. Da ta zo tsakanin dutsen Marwa da Safa sai ya zama akwai wani kwari a wurin, wanda sai ta ɗaga ainihin wato rigarta, sai ta ɗan yi sassarfa haka kamar mutumin da ya samu kanshi a halin Kuncin buƙatuwa ne ya ainihin sauri ya bar wurin. Da ta hau Marwa ta duba bata ga kowa ba, haka ta dawo Safa sai da ta yi haka so bakwai. Abdullahi ɗan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo daidai wannan wurin wajen ba da labari, sai ya ce kun ji asalin inda musulmi suka samo sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Da irin wannan tsayawa da Ibnu Abbas yake yana cewa sai Annabi ya ce, sai malamai suka tabbatar da cewa to tun farko dama hadisin marfu'i ne, ba wai Ibnu Abbas ba ne ya faɗe shi, sai dai yana faɗin shi ne a matsayin ba da labari, amma shi ma daga Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokacin da ta hau Marwa sai ta ainihin ji motsi. Da ta ji motsi sai ita da kanta ta ce wa kanta, ke ɗan saurara, ɗan saurara. Ita da kanta take magana da kanta. Da ta natsu ta saurara, sai take magana da wannan motsi da ta ji ko murya cewa idan har akwai taimako wurinka to ka kawo mana ɗauki. Sai ta aune, ashe mala'ika ne a daidai inda Zamzam take a yanzu, ma'ana daidai inda ɗan nata yake. Ga mala'ika da siffar shi ta mala'ika da fuffuke da komai, ya sa fuffuken nashi ko kuma ƙafar shi yana karta ainihin inda ruwan rijiyar Zamzam take. Sai ruwa ya bayyana. Wannan baiwar Allah ta yi marmaza ta taho wannan wuri, ta ainihin tattara ƙasa ta tare bakin inda ruwan ke zuba, sannan sai ta rinka tonawa tana ce mishi ɓuɓɓugo, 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 shine zam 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 da yaranta, don ba Balarabiya ba ce. Karatun da za mu yau zai ƙara tabbatar maka da cewa asalin su ba Laraba ba ne. Qala Ibn Abbas, to bari in ɗoro daga nan. Ibn Abbas ya ce qala Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da wannan labari, ya zo daidai inda uwar Ismail ta rinka tona ruwan Zamzam, sai ya ce yarhamullahu umma Ismail, Allah ya ji kan mahaifiyar Ismail. Law tarakat Zamzam, aw qala law lam taghrif min al-ma'i lakanat Zamzam aynan ma'ina. Da ta bar Zamzam haka ba ya watse ya bi ƙasa, ko kuma da bata rinka tattarowa tana haƙa shi ɗin nan ba, to da shi kenan ya zama ruwa ne malale. Qala fasharibat wa arda'at waladaha. Ta sha wannan ruwan Zamzam, ta kuma ci gaba da shayar da ɗanta nono. Na'am, ina fatan waɗanda suke karatun chemistry daga cikinku da waɗanda suke karatu ko kuma bincike dangane da pharmacy, 'yan pharmaceutical department, ku je ku samu ruwan Zamzam. Ko wannan da kake ganin ana siyo shi daga Najeriya, ana kawo shi Najeriya, na'am, ɗan wannan da ke cikin kirab, ɗan wannan da ke cikin waɗannan 'yan turbobi, 'yan robobi, 'yan ƙanana, ka je ka ɗauke shi, ka tsaya ka yi dogon bincike a kai. Wannan duk wanda yake saurare na, ko nan da shekara nawa ne, ya ɗauki wannan a matsayin assignment. Za ka ga cewa ba components ɗin da ke cikin Zamzam ba components ne na ruwa kawai ba, akwai component na iron da energy da duk wani abu da ake nema dangane da duk wani sinadari na abinci da kuma vitamin. Shi yasa Annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ce ma'u Zamzam ta'amu tu'min. Annabi ya ce ruwan Zamzam abinci ne ga wanda ya sha shi. Na'am, idan ka sha ruwan Zamzam ka ƙoshi, can sai ka ji kana gyatsa gyatsa irin wanda ya ci abinci ya sha ruwa ya ƙoshi, sai ka ji baka da buƙatar abinci. Na haka Ibn al-Qayyim ya kamu da wata larura yau shekara kusan 700 da ta gabata. Ya ba da labarin cewa ya je zauna ainihin a Ka'aba, a zahiri daidai lokacin da ya rubuta littafin Zadul Ma'ad, don a wannan lokaci ya daɗe a Ka'aba. Ya ce kullum yana ɗiban ruwan Zamzam yana sha. Ya ce bayan wani lokaci shi kenan sai Allah ya warkar da shi. Babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, kamar shekaru 40 da suka gabata ya kamu da cutar ulcer. Ya ce shi ma haka ya je ya yi treating kanshi da ruwan Zamzam a nan Ka'aba. Je ya zauna baya cin komai, baya shan komai sai ruwan Zamzam. Bayan kwanaki ya ce sai aka je aka gwada shi, sai aka ce cutar ta ainihin mutu. Don haka ruwa ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi umarni da a rinka ɗibo wannan ruwa na Zamzam, ana ainihin zuwa da shi ƙasashen duniya, ana yayyafa wa marasa lafiya, ana magani da shi.
Ana albarkatuwa da shi. Shi kaɗai ne ruwa a duniya kaf a doron ƙasa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace shi da albarkar da babu wani ruwa kamar shi. Shi kaɗai ne ruwan da za ka sha ka roƙi Allah kowace buƙata kake so, Allah Maɗaukakin Sarki zai biya maka, ma damar ba sharri ba ce. Manyan malaman duniya sun sha ruwan Zamzam, irin su al'imamu Zahabi, irin su al'imamu Ibn Hajar, irin su al'imamu Suyuti, kuma sun yi ainihin addu'a. Saboda a cikin hadisi Annabi ya ce: "Ma'u Zamzam lima shuriba lahu." Ruwan Zamzam, lokacin duk da ka sha shi, abin duk da ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa maka. Shi yasa kamar yadda muka fara kawowa, kuma za mu kawo idan mun zo siffanta aikin hajji insha Allah, ruwan Zamzam idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama kewaye Ka'aba sau bakwai, ya yi sallar nafila raka'a biyu, to kafin ya tafi wurin da zai yi sa'ayi Safa da Marwa, sai ya tsaya ga rijiyar Zamzam nan hagu da shi, sai ya tsaya, sai ya ɗiba ya sha, sannan sai ya ɗiba sai ya zuba wa kanshi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ko baka je aikin hajji ba, zaka iya samun ruwan Zamzam a nan, gashi nan ₦50, ₦100, ₦200. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci mahaifiyarka ko wani naka zai je hajji, sai yo maka guzuri, sai ka zo. Ruwa ne wanda yake gaskiyar lamari bai kamata a ce akwai wani gida na musulmi da babu shi ba. Ya kamata kowane gida na musulmi su tattale shi su aje shi, saboda magani ne wanda babu kamar shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi darajojin wannan ruwa, wanda idan na gama zan zo in yi tarihin ita rijiyar, don yanzu ina tarihin samuwar ɗakin ne a jimillance da rijiyar. Zan zo zan yi mana darussa na musamman dangane da ita rijiyar Zamzam ɗin. To sa'an nan insha Allah ta'ala zan biyo baya da fa'idoji waɗanda ruwan yake da su, amma dai kaji daga cikin waɗannan fa'idoji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yake cewa wannan mata sai ta ci gaba da shan ruwan Zamzam ɗin, kuma tana shayar da ɗanta. Kaga kenan daga shan ruwan Zamzam ɗin, saboda ruwan Zamzam ɗin yana da sinadarai a cikin shi na ruwa, yana da sinadarai na abinci, saboda haka kamar yanzu ta ci abinci ne. Kenan wannan kunu da matan Hausawa suke sha in sun haihu ba lallai ba ne, a samo mata ruwan Zamzam ta sha. Duk ya isar, don dama za a ce ana son a sha kunun ne saboda ta ƙara lafiya, saboda nono ya zo, saboda kaza, saboda kaza. Duk wani component da ke da kunu da yake mummuna, to akwai fiye da shi a cikin ainihin ruwan Zamzam. Ruwa ne mai albarka. Ina fata an gane. Rijiya ce mai albarka jama'a. Yanzu wannan rijiya an ja ta, ga ta can an fita da ita bayan Makka, can bayan wannan wurin da ake kira Saniya ɗin. An fitar da kawunan famfuna gaba ɗaya, mutanen Makka da sauran mutanen duniya, ba sai ka zo yanzu gindin inda rijiyar take ba. An jawo ne kai tsaye kawai, aka sa inji yana tura ruwan can bayan gari, sai ka je can kawai ka ɗibe shi, gashi nan can bayan gari, ga inda motoci suke nan, gashi wuri ne mai fili, kawai za ka je ka ɗiba, ba sai ka zo gindin Ka'aba ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To lokacin da ainihin ta sha, sai nono ya gudana, sai ta fara shayar da ɗanta. Qala lahal malak, sai mala'ika ya ce da ita: "La takhafi dai'a, kar ki ji tsoron tozarci, ba za ki tozarta ba. Fa innaha huna baitan lillah, a nan wurin da kika gani to akwai ɗakin Allah, yabnihi hadhal gulam, wannan ɗan shi zai gina." Kaga hankalinta zai kwanta, wato ɗanta zai rayu har zai zama mai amfani da zai wa Allah ɗakin a wannan wurin. Wa abuhu, da shi da mahaifin shi za su gina ainihin ɗakin Allah a nan. Wa inna Allah, sai mala'ika ya ci gaba da gaya mata wa'azi da nasiha, ki sani da cewa shi Allah la yudayyi'u ahlahu, baya wulaƙanta mutanen shi. Duk wanda ya wa Allah hidima, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare shi. Shi yasa masu basira daga cikin bayan Allah suna sadaukar da kansu da zurriyarsu ne ga hidimar Allah, saboda nan ne kake da security. Duk wanda kai wa hidima, wata ran zai mutu, wata ran zai tsufa, wata ran zai talauce, wata ran za a neme shi a rasa. Amma ka tsaya kai wa Allah hidima, ka ga yadda Allah zai maka hidima. Shi yasa duk waɗanda suka tsaya wa Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya musu. In tansurullaha yansurkum. Matuƙar ka tsaya wa Allah, Allah zai tsaya maka, domin shi rayayyen sarki ne wanda baya mutuwa, wadatacce ne wanda baya talauci.
Allah Maɗaukakin Sarki tabbatacce ne wanda ba a neman shi a rasa. Sai ya ce da ita wa kanal baitu. Sai Ibnu Abbas ya ci gaba da cewa shi asalin wannan ɗaki na Ka'aba ya kasance murtafi'an min al-ardi, a daidai wannan lokaci ya ɗan ɗaga daga ƙasa, karrabiya, kamar yadda ainihin wato rusasshen gini yake ko kuma wani ɗan tudu ɗan ƙarami. Ta'tihi suyul, ruwa yana gangarowa, fata'khudhu an yaminihi wa shimalihi, sai suna zabtara shi ta dama da ta hagu. Fakanat kadhalika, haka wannan ɗaki ya kasance, hatta haka wannan mata ta kasance ita da ɗanta, hatta marrat bihim rufqatun min Jurhum, har sai da wasu karabka, wasu ayari, wasu matafiya daga cikin ƙabilar Jurhumawa. Asalin su Larabawa ne 'yan asali. Larabawa nau'i uku ne. Ka je ka binciki tarihi, ka je kai karatu a cikin Al'adabul Arabi. Larabawa nau'i uku ne. Akwai Al'arab al'ariba, waɗannan su ne asalin Larabawa 'yan asali. To su ne ire-iren waɗannan Jurhumawa da mutanen Yaman. Al'arab al'ariba, asalin su ba su da wani yare kuma ba su cuɗanyu da kowace ƙabila ba, al'ariba. Akwai al-musta'riba, Larabawa waɗanda suke su asalinsu ba Larabawa ba ne, amma yarensu ya ɓata, Larabci ya zo ya mamaye bakinsu. Su ne su Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen Hijaz. Asalinsu ba Laraba ba ne, don kaji gashi nan yanzu ana tarihin wannan matar kakar Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wa sallam. Kaji ba Balarabiya ba ce. Wannan ɗan da ake magana kakan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, amma ba Balarabe ba ne. Amma da tafiya ta tafiya za ka ji sai zo koyi Larabci. Da ya koyi Larabci kuma har sai Annabi ya ce sai da ya fi 'ya'yan Larabawa asalin Larabci mai kyau kuma. Tsarki ya tabbata ga Allah. To kaga irin waɗannan su ake kira assimilation, wato asalin su ba yare kaza ba ne, amma zaman su da yaren ya sa sun zo sun koyi yaren har sun rikide sun zama irin yaren ko kuma ma sun fi wancan yaren. Nau'i na biyu na Larabawa kenan, Al'arab al-musta'riba, da kuma Al'arab al-ba'iya. Al'arab al-ba'iya, su al'arab al-ba'iya su ne Larabawa ne waɗanda ike saboda daɗewar tarihi an tabbatar Larabawa ne, amma an kasa tracing ɗin origin ɗinsu. Su ne irin su Annabi Hudu, irin su Annabi Salih, irin su Annabi Shu'aibu. An tabbatar da waɗannan Larabawa ne ba shakka, amma iya abin da aka sani kenan. Amma meye asalinsu? Asalin ya ɓata saboda daɗewar duniya. Shi yasa sai malamai suke cewa Al'arab alba'iya, daga bana ya bunu, ma'ana sun yi nisa, tarihinsu ya yi nisa, sun riga sun zama lost, tarihin ya ɓace saboda tsawon zamani. Ko an fahimta jama'a? To waɗannan nau'i uku na Larabawa, to su Ismail kaga sun faɗo kashi na biyu ne, su ne Al'arab al-musta'riba. Ina fata an gane. Larabawa ne waɗanda yake suna da yarensu a da, amma Larabci ya zo sai kuma shikenan yare sai ya ɓace, sai wancan yaren. To shikenan sai waɗannan Jurhumawa suka zo. Aw ahla baitin min Jurhum, ko kuma mutanen wani gida ne guda suka yi ƙaura daga cikin Jurhumawa. An fahimta? Muqbilina min tariqi Kaba, waɗanda sun fito ne ta hanyar Kaba, ita ce hanyar da zaka ce yanzu sun fito ta hanyar Arafa. Fa nazalu fi asfala Makka, sai suka sauka can ƙasan Makka. Fara'au ta'iran a'idan, sai suka ga ainihin wato tsuntsu yana kai da komowa daidai saman inda Ka'aba take a yanzu. Faƙalu, sai suka ce, inna hadha ta'ir la yadura ala ma'in, wannan tsuntsun duk yadda aka yi ruwa ne ƙasan shi, kai da komowar da yake to yana nuna akwai ruwa a ƙasan shi. Amma sai suka ce la ahduna bi hadha alwadi wa ma fihi ma, iya abin da muka sani wannan kwari ba mu san da ruwa a wurin ba, amma tun da ga tsuntsu na kaiwa da komowa a wurin, to mu je mu duba. Fa arsalu jariyan aw jariyaini, sai suka aika yan aike ɗaya ko yan aike biyu su je su wakilce su, ku je ku duba mana. Fa idahum bil ma, da yan aike suka je sai suka kacibis, ai ga ruwa a wurin. Faraja'u, sai suka dawo, ishara zuwa ga ruwan Zamzam ɗin kenan. Sai suka dawo, fa akhbaruhum bil ma, suka bawa ainihin iyayen gidansu labarin cewa akwai ruwa a wurin. Fa aqbalu, sai iyayen gidan sai suka taso, sai suka taho inda ruwan yake. Qala, suna isowa, wa ummu Isma'il inda alma, sai suka samu uwar Isma'il a wurin ruwan nan. Fa qalu, sai suka ce, ata'zanina lana an nanzila indaki? Bawar Allah, zaki mana izini Mu zauna kusa da ke, mu ci albarkacin ki, yanzu kin zama ke ce mai anguwa, ke ce mai ruwa. Qalat na'am, sai ta ce ƙwarai da gaske zan yi muku izini, domin dama kar ku manta tana kukan ba kowa a wurin. To yanzu tun daga kowa ya samu, buƙata ta biya kenan, kamar yadda zaka zo ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Walakin, sai ta ce, sai dai kuma la haqqa lakum fil ma'i indana, ruwa namu ne ni da ɗana, ba ku da haƙƙi a kai. Qalu na'am, sai suka ce eh. Kun ga wannan yarjejeniya ce ta zamantakewa. Ka zo ka same ni, na riga ka zama a wuri. Wuri eh za ka iya zama, wuri na Allah ne, amma wannan wuri na yi aikin hidimar gyaran rijiya, na siyo buhun siminti, na kira masu bohol sun haƙa. Saboda haka da ake cewa babu kyau sai da ruwa, ana nufin ruwan da baka da wani aiki da kai akan shi. Kawai ka je ka samu kogi, kawai ka kafa dutse kai ƙato da kai, kawai ka zauna kana karɓan kuɗi. Wannan bai halatta ba, don ba abin da kai. Amma mutum ya sa kuɗi ya haƙa bohol, mutum ya haƙa rijiya, mutum ya jawo ruwa ya kulle, to wannan kam in ya ce ba zai bayar ba sai an bashi kuɗi, to babu laifi. Ina fata an gane. Don haka mutane ku rinka bambancewa dangane da fahimtar yadda shari'a take. Wannan ruwa matan nan ta yi hidimar tattalin abinta, don ka ji Annabi da kanshi da ke ba da labari sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan ta tattale shi ba, da ya watse. Ashe tana da hidima da ta yi akan ruwan. An fahimta? Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce qala Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa alfa dhalika umma Isma'ila wa hiya tuhibbu al-unusa. Sai wannan baki suka zo suka samu uwar Isma'il, dama tana neman abokan zama. Kaga kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga baki sun zo kuma dama tana kukan akwai rashin mutane, babu abokan zama, madalla. Fa nazalu, sai suka sauka. Wa arsalu ila ahlihim, sai suka aika wa sauran danginsu da ke sauran wurare. Fa nazalu ma'ahum, cewa ku zo ga wuri an samu inda yake akwai ruwa. Hatta idza kana biha ahlu abiyatin, har aka waye gari sai da aka samu mutane da yawa sun zo sun gina gidaje, minhum, daga cikin waɗannan ƙabilu na Jurhumawa. Dama wannan yana daga cikin tarihin kafa garuruka, shine galibi za ga duk inda aka kafa gari to za ka ga ko dai akwai ruwa a wurin, ko akwai tsauni a wurin, ko akwai dutse a wurin, ko dai akwai wasu albarkatai a wurin. To ruwa yana ɗaya daga ciki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a matakin farko ya samar wa da wannan wuri ruwa. Wa shabbal gulam, wannan yaro Ismail sai ya zama saurayi. Wa ta'allama al-arabiyyata minhum, ya koyi harshen Larabci daga wurinsu. An fahimta? Wa anfasahum, sai ya burge su. Wa a'jabahum, kuma ya ba su sha'awa. Hina shabba, lokacin da ya zama saurayi, ya burge su, ya ba su sha'awa. Shi ba Balarabe ba, kuma gashi ya iya Larabci. To a nan ina so in ɗan yi ta'aliki. Akwai hadisai guda biyu dangane da koyon Ismail na Arabiya banda waɗannan. Ɗaya hadisin cewa Ismail shine farkon wanda ya fara magana da Larabci. Wannan hadisin hadisi ne da'ifi, dama al-Imam al-Hakim ya rawaito shi da isnadi mai rauni ƙwarai da gaske. Wannan hadisi in aka duba ya yi karo da wannan, domin a nan ba Ismail ne Balaraban farko ba. Shi kuma wannan hadisi yana isharar Ismail shine Balarabe na farko. Ismail ba shine Balaraban farko ba. Hadisi na biyu shi kuwa ya tabbata daga ainihin Zubair ibn Bakkarin, ya ruwaito cewar Ismail ya koyi Larabci kuma ya ƙware da Larabci fiye da Larabawa. To wannan hadisin sahihi ne, shi yana sharhi ga wannan ne, cewa Ismail da ya koyi Larabcin, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zuba albarka a Larabcin shi, sai ya zama har ya fi Larabawa iya ainihin Larabci. To Ismail ya koyi Larabci, kaga wannan yake nuna maka iyayen shi ba Laraba ba ne kenan. Ina fatan kun fahimta. To daga nan ne zaka gane addini na Allah ne. Karka taɓa jin na ƙasa a zuciyarka wai dan kai ba Balarabe ba ne. Ka dubi Annabi Ibrahim, ya fi kowa daraja cikin annabawan Allah in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ka ji ba Balarabe ba ne, ɗan shi Ismail ba Balarabe ba ne. Kenan kakannin Annabi na can ƙololuwa su kansu ba Larabawa ba ne. Saboda haka a wurin Allah ba ruwan shi da yarenka, domin dama saɓanin yaren ma iyawa ce ta Allah. Waqtilafi alsinatikum wa alwanikum.
Wannan wata gwaninta ce ta Allah da ya zama ga mu nan yayi mu iri ɗaya, amma kuma kowa da irin nashi yaran. Jama'a, mun fahimta? Don haka ku kiyaye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi yana yin ingausa. In na ce ingausa shine Annabi yana yin Larabcin, amma kuma sai ka ji wani lokaci ya koma yana yin wasu yarurruka ko da kalma ɗaya ce. Na haka Imam Bukhari sai da ya kulla babi akan haka, ya kawo cewa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi yare na Farisanci, an kawo mishi kyaututtukan wasu kaya na 'yan mata haka, sai ya dubi wata taguwa mai kyau, sai ya ainihin kira wani dattijo, ya ce, "Kira wance, ina yarka Ummu Khalid?" Ya ce tana, sai ce, "Kawo ta, sa mata." Yana sa mata, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ainihin faɗi wata kalma wadda take ta Habashanci ce. Sai Imam Bukhari ya fassara cewa ma'anarta shine hasana, ma'ana Ummu Khalid, rigar ta yi miki kyau. Amma da me ya faɗi? Bai faɗi da yaren shi na Larabci ba, sai ya faɗi da wani yaren. Ina faɗin wannan ne domin wasu ustazai, saboda imani ya ratsa su, suna ganin cewa yin wani yare laifi ne. Na'am, akwai fatoyi da su Imamu Shafi'i suka yi waɗanda ake ƙarfafar musulmi su yi harshen Larabci, amma baya nuna yin wani yare haramun ne, musamman yaren waɗanda ba musulmi ba. A wannan lokaci Habashawa ba musulmi ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaren su. A Musulunci dai babu ƙabilanci dangane da ni ƙabila wane ne, wane yare wane ne. Shi yasa za ka zo ka ji a nan take waɗannan mutanen da uwar Ismail suka karya wannan irin ƙabilancin, sai suka ɗauki ya suka ba Ismail. Su Larabawa ne, shi kuma fa ba Balarabe ba ne. Za ka ji lokacin da ya taso sai ya burge su, ya ba su sha'awa. Falamma adraka, lokacin da ya balaga, zawwajuhum ra'atan minhum, sai suka auren mishi da wata mace daga cikinsu. Wa matat Ummu Isma'il, Allahu akbar, sai mahaifiyar shi ta rasu. Kun ga ikon Allah, haka al'amari yake. Kullum ku fara alheri, ku kulla alheri, ku yi tarbiyyar mutane akan alheri. Ka dubi lokacin da mala'ika yake ce mata, "Wannan ɗan naki zai gina wa Allah ɗaki a nan shi da uban shi." Ashe ita ba za ta ga ɗakin ba, ka gani? Amma tana da ladan ita ta haife shi, ita ta goye shi, da ita aka yi gwagwarmayar. Ko kun fahimta, jama'a? Shi sa kar ki taɓa cewa yaushe za ki tarbiyyar wannan ɗaki, kin tsufa ma, mai yiwa ba za ki ci moriyar shi ba. Wai gaya miki yanzu za ka ce uwar Ismail ba ta cin albarkacin wannan Ka'aba da ke nan zaune yanzu? Ita ta haifi gashi ɗan da mala'ika ya dube shi ya ce wannan ɗan zai gina wa Allah ɗaki a nan. Sannan wannan yana nuna babban ƙalubale ne ga mata. Ya za ku yi tarbiyyar 'ya'yanku su zama suna da son addini, suna da son hidima ga masallaci? Yanzu dai gashi ta haife shi, ta yi tarbiyyar shi, ya yi aure, ita kuma sai ta mutu. Faja'a Ibrahim ba'da ma tazawwaja Isma'il yutali'u tarikatahu. Ana nan shikenan sai Isma'il ya yi aure. Baban shi Ibrahim sai ya gaya wa matar shi ta can gida, ita ce wa? Ita ce Saratu. Ya ce mata, "Zan je in binciki ajiyar da wa Allah." Yana zuwa, falam yajid Ismail, sai bai samu Ismail a gida ba. Akid yanzu me zaka kaddara zai zo ya samu? Makka ta zama gari. Ya bar mace ɗaya da goyo, ɗan laɓuɓun ɗaya na shan nono. Yanzu ya zo ya ga gari ya haɗu. Fasa'ala imra'atahu anhu, sai ya tambaya, "Ina gidan Ismail?" Aka ce mishi ga gidan. "Ina labarin matar shi?" Ta mutu. Haka Allah ya kaddara. Allahu akbar, Allah gafarta mata, shikenan. To ina ɗana Ismail? Faqalat, sai matar shi tace, kharaja yabtaghi lana, ya fita nemo mana abin da za mu ci. Thumma sa'alaha an aishihim, sai Ibrahim ya ce, "To yata, yaya rayuwar taku take? Wa hay'atihim, yaya yanayin al'amura a wannan gari naku?" Faqalat, sai ta ce, nahnu bi sharrin, Allah baba, cikin wahala muke, ba abin da ke samu mu sai sharri, wuya, yunwa. Nahnu fi dhiqin wa shidda, muna cikin kunci da tsanani. Wa shakat ilaihi, ta koke koke, ba kaza, ba kaza, ba kaza, duk ta faɗi abubuwa. Qala, sai ya ce, masha Allah, fa idza jaa zawjuk, idan mijinki ya dawo, faqra'i alaihi salam, kice ina gaishe shi, wa quli lahu, kice yughayyiru atabata babihi, amma ya sauya kyauran ƙofar shi.
Ƙyauren ƙofar shi ya ragargaje, ba rufin asiri, ya sauya. Falamma ja'a Isma'il, yayin da Isma'il ya zo, ka'annahu anasa shay'an, kamar ya ji a jikin shi cewa yau an yi bako gidan nan. Faqala, sai ce: hal ja'akum min ahadin? An yi bako gidan nan ne, wani ya zo? Qalat na'am, tace ƙwarai da gaske. Ja'ana shaykhun kaza wa kaza, wani dattijo mai siffa kaza da kaza da kaza da kaza ya zo. Kamar yadda na fara ishara jiya, akwai hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari. Wato in kana son ganin tarihin annabawa na gaskiya, ka je ka ɗauki Sahihul Bukhari, ka je ka ɗauki Ahadisul Anbiya, sunan ɓangaren kenan, tarihin annabawa, labarin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Annabi Musa ga irin siffar jikin shi, ga irin yadda gashin kanshi yake. Annabi Isa ga irin yadda yake, ga irin siffar gashin jikin shi. Sai ya ce amma in kuna son ganin Annabi Ibrahim, sai ya ce ku kalli mutumin ku. Yana nufin shi kanshi. Annabi Muhammad an kawo shi an aje ne, komai nashi irin na Annabi Ibrahim. Saboda haka sai Annabi ya ce in kuna son ku ga yaya Annabi Ibrahim yake, ya ce to sai ku kalle ni, sallallahu alaihi wa sallam. Komai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi daidai wa daida da na ainihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To shikenan sai ta ce eh, ai wani tsoho mai siffa kaza da kaza ya zo. Fasa'alna anka, ya tambaye mu game da kai. Fa akhbartuhu, na bashi labari. Wa sa'alani kaifa aishuna, ya tambaye mu yaya rayuwar mu. Fa akhbartuhu, na bashi labari. Annana fi jahadin wa shidda, muna cikin wahala da kuncin rayuwa. Qala, sai ya ce fa hal ausaki bi shay'in, ko ya faɗa miki wani saƙo, ya yi miki wasiya, ya ce min wani abu? Qala na'am, ta ce ƙwarai da gaske. Amarani an aqra alayka salam, ya ce yana gaishe ka. Wa yaqulu, amma kuma ya ce ghayyir atabata babika, ka sauya ƙyauren ƙofarka. Qala, sai Isma'il ya ce zaka abi, ai babana ne. Wa qad amarani an ufarika, ya ce in sake ki kenan. Kaga ta ba da takarda da biro an sake ta, ita ta isar da labarin sakinta. Haka saboda me? Yayi da salon magana ne ne wata gane ba. Don haka falhiki bi ahliki, sai ki tafi gidanku. Wa tallaqaha, sai sake ta. Na'am, a musulunci in ka ce mata ka tafi gidanku ba saki ba ne, sai an tambaye ka me kake nufi. Don ita tafi gidanku kalma ce da tana iya ɗaukar ma'anoni. Kuma a cikin ilimin Allah, ko da san da ka faɗi saki kake nufi, amma ka faɗi da a dunkule, daga baya sai ka ji ka huce, aka ce me kake nufi, ka ce na ce ne ta tafi gidansu zan zo, shikenan saki bai yiwu ba. Don me? Baka riga ka furta ba. A zuci ne niyyar saki take, amma a baki fa cewa kai tafi gidanku. Don haka tafi gidanku tana iya zama saki idan ka faɗi da nufin saki kuma ka fito ka fassara da nufin saki. Tafi gidanku kuma ba lallai ta iya zama saki ba idan ka faɗe ta ba da nufin saki ba, ko kuma ka faɗe ta da nufin saki amma da ka zo fassara sai ka ce ba saki kake nufi ba. Don haka saki baya tabbata da tafi gidanku sai in ka fassara ƙarara ka ce saki kake nufi. A nan da ya ce sai ta tafi gidansu kuma aka ce ya sake ta, shi kenan karatu ya fassaru. Wata zawwaja minhum ukhra, sai ya auri wata a cikinsu. To a nan sai ka fara tunanin mutumin da aka san cewa yana sakin aure, yana ainihin ƙara aure, akan kyamaci bashi mata. Amma me yasa nan daga saki aka sake bashi? Domin tarbiyyar shi ta bayyana nagari ne. Don haka ka yi ƙoƙari a san ka a mutumin arziki, yadda yake in ka rabu da mace ka zo kana neman wata, za a iya kawowa a baka, don an san cewa larura ce ko yanayin zamantakewa ya kawo saki. Amma a kul ka sake sunanka ya ɓaci cewa kai auri saki ne, to za ka je ka nemi aure kuma duk yadda kake tunani su hana ka. Falabisa anhum Ibrahim ma sha Allah. A wannan lokaci Ibrahim ya je zaman shi gwargwadon yadda Allah ya so, ma'ana ya daɗe bai dawo ba. Thumma atahu, da ya zo falam ya jirhu, da ya sake dawowa Maka sai bai samu ainihin ɗan shi Ismail ba. Fadakhala ala imra'atihi, sai ya shiga wurin matar. Fasa'ala anha, anhu, sai ya tambayi ina ɗan shi. Na'am, shi uban miji to a musulunci matsayin shi ɗaya da uba wajen haramci da duk wani abu. Don haka kai tsaye na iya zuwa da yayi sallama kawai shiga gidan ɗan shi, ba sai an yi mishi iso ba. Wato yana cewa assalamu alaikum, aka cewa alaikum salam, kawai sai a gan shi ya tunkaro.
Haka in kana da 'ya, za ka iya sallama gidan mijin ka shiga, sai dai in akwai wasu matan. Amma daga ita sai mijinta, eh to kana yin sallama sai ka tura ƙofa ka shiga. Ina fata an gane. Haka in gidan ɗanka ne, kana da wannan 'yancin a Musulunci. Don haka yanzu tun da ya gane gida, kun ga ba sai ya yi tambaya ba, yana zuwa kawai sai ya shigo, ya tambayi ina Ismail. Faqalat, sai ta ce kharaja yabtaghi lana, ya fita domin ya nemo mana abinci. Allahu akbar. Kun gani, dama tuntuni Allah madaukakin sarki ya gargaɗi Adam, ya ce ya Adam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljanna Fatashqa.
fatashqa.
Kaga wannan Iblis to maƙiyinka ne, maƙiyin matarka ne. Kai a hankali, kada ya fitar da ku daga aljanna. In ya fitar da ku, kai za ka sha wahala. Baki ne tun daga wannan ranar shikenan, kai ne za ka yi ta wahala, kana motsewa kamar busasshen tattasai, ita kuma tana ƙiba kamar sabon tumatiri. Ka duba da kyau ka gani, haka rayuwar take. Yanzu tana zaune a gida, shi kuma fa ya fita nema. Haka dole haka ake a yanzu. Wannan rayuwa da ga 'yan boko suke neman su kawo, uwa tana waje, ɗa yana waje, ai uba yana waje, ɗa kuma an bar shi a wurin nanny tana tarbiyyar shi. Su ne Larabawa suke kira abna'ul mafatih, ɗiyan 'yan mabuɗi, ɗiyan 'yan mabuɗi. Ma'ana wai sai a je wurin mai yanka mabuɗi, sai a yanka mishi nashi, uwar ta riƙe guda ɗaya, uban ya riƙe ɗaya, shi ma sai a bashi. In ka dawo makaranta ya ka buɗe ɗaki, ka ci abinci, ka sa kayanka. Shi ne Larabawa suke kiransu abna'ul mafatih, ɗiyan 'yan mabuɗi. To sharrin da ya fi wannan ko shine me? Sai a ɗauki nanny wadda ba musulma ba, sai a danƙa shi a hannunta. Wannan tarbiyyar yau ta fi yawa a garin Abuja. Mafi yawanci za ka je ka shiga gidajen musulmi, sai ka ga arna ne daga jihar Nasarawa, madan ƙasa ne ko madan sama, sai ka ga arna ne daga jihar Plateau ake ɗibo su, an gasawa ne da Buramawa, sai zo su suke tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Sannan sai suka samar da wani plan: wane babban mutum ne, permanent secretary ne, wane minista ne, kaza. E maka tashi deliberately sai a turo budurwa kyakkyawa ta zo a ɗauke ta tana aiki a gidan. Ita nan madam of the house, uwar gida, tana nan ta neman yanga. Sai ya ga wannan yarinya ga ta house girl ce, amma ta fafi matar shi kyau. To sai ga ya fara neman ta a fakaice, ya fara neman ta. Kafin wani lokaci shikenan ya bayyana ta samu ciki. Na sha faɗa muku wannan labarin. Ya bankara mata ciki, shikenan an zauna. To ke uwar gida ki tsaya a zauna a yanzu, yaya, mai mafita? Sai ta kwashe ina ta ina ta, sai ta bar gida. Woran da za a zo a yi sulhu, sai ga hadda pasto. Pasto ya ce to su a addinin su an hana su zubar da ciki, saboda haka ba za a ce a zubar da cikin yarinyar nan ba. To sai ce a to ai kai musulmi ne, ba shikenan sai ta zama matarka ta biyu ba? Shi kuma ba komai, yana ganin kam san makal. Amma kuma kaga a yanzu ba za a ce mata ta musulunta ba. Ita kuma waccan ta yi fushi ta tsallake. Waɗannan 'ya'ya da kika bari 'yan ƙanana fa, kin bar su a hannun arniya, kuma ta yi taking gidan over. So da haka sai ku rinka lura. Na'am, gaskiya ne, al'ummar mu suna da wuyan sha'ani. In na ce al'ummar mu, ina nufin mu musulmi, mu 'yan arewa, mu Hausawa, muna da wuyan sha'ani. Sai a ɗauko abubuwa da yawa da Bahaushe sai ga ya ci amana, sai a ɗauko wanda yake ba Bahaushe ba, musulmi ba, sai ka ga ya kiyaye amana. Don haka waɗannan manya namu yanzu a carried away, sun riga sun gamsu da wasu abubuwa waɗanda arna suke musu. Sai ga babban mutum ne, amma mutumin da sirrin dukiyar shi ke hannun shi da komi da kowa shine arne ne. Gashi nan tun daga mai gidan Sardauna haka aka fara. A duk duniya Sardauna ba shi da wanda ya amince da shi a cikin yaran shi kamar Nzeogwu Kaduna. Arne ne, Inyamuri ne. Don haka ran da aka zuwa kashe Sardauna, shi ya buɗe wasu ainihin Aguiyi Ironsi yadda aka bi aka kashe Sardauna. Daga nan kuma shi kenan ya tsere. Babu amana. To amma me yasa musulmi ba za ku nuna kyautata ba? Me yasa musulmi za a ɗauko ka rewire ko electrician ka ci amana? Me yasa ba a ɗauko ka mai gini ka ci amana? Me yasa ba a ɗauko ka mai fenti ka ci amana? Me yasa ba a baka kanikancin mota ka ci amana? Arne kuma sai kiyaye. Wallahi jama'a, ina nan da abokai turub birjik waɗanda kowa nasu arne ne.
Kuma duk yadda ne ƙoƙarin gamsar da su, sai su ce, "A malam, ku dai ci gaba da musulmi wa'azi, in sun gyara halin su ma ci gaba da mu'amala da su." Wani ma sai ya ce mini, "Wallahi malam, ni ba sarkin musulmi ba ne da zan ce dole sai na ɗibi musulmi aiki a gidana." To gaskiya ne, mutanen mu, ku gyara halayenku. Akwai abin takaici, akwai abin kunya. Hatta a wurin nan da muke gini, jama'a, mun fuskanci irin waɗannan bad experiences. Ka je ka ɗauko musulmi ya zo ya ci amanarka, sai ka je ka ɗauko wanda ba musulmi ba, sai zo ya nuna maka gaskiya da amana, sai ka rasa ya za ka yi. An fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka musulmi, ku ƙoƙari ku gyara halayenku. Yanzu dai Ismail da Annabi Ibrahim ya sake dawowa gidan, yana tambayar wannan ainihin wato ya yi ce, "Yaya, ina mijin naki?" Ta ce, "Kharaja yabtaghi lana, ya fita nemo mana abinci." Qala, sai ce, "Kaifa antum, yaya rayuwarku?" Wa sa'alaha an aishihim wa hay'atihim, yaya rayuwarku, me kuke ci, yaya yadda al'amura suke? Qalat, sai ta ce, "Nahnu bi khairin wa sa'atin, muna cikin alheri da yalwata da wadata." Wa asnat ala Allah, ta yabi Allah azza wa jalla. Qala, sai dattijo Ibrahim ya ce, "Ma ta'amukum, me kuke ci?" Qalat, sai ta ce, "Allahamu, nama." Ai ko gidan sarkin fawa ba matar shi ba za ta ce nama muke ci ba, ta ce mukan ci nama, amma nama ya zama shine primary abinci, shine basic abinci. Me kuke ci? Ta ce nama. Qala, sai ce, "Fama sharabukum, me kuke sha?" Qalat, sai ta ce, "Alma, ruwa muke sha, ruwan Zamzam. Ga nama, ga ruwan Zamzam." Qala, "Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma." Annabi Ibrahim sai addu'a ya ce, "Ya Allah, ka sa musu albarka game da nama da ruwa da suke ci." Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi sai ya tsaya a nan, sai ya ta'liqi, ya comment, ya ce, "Wa lam yakun lahum yawma idhin habbun." A lokacin nan ba su da hatsi, ba sa cin hatsi a lokacin, nama din ne kawai da ruwa. Walau kana lahum, ba suna da hatsi, la da'a lahum fihi, da ya musu addu'a game da hatsi, amma ba dawa, ba masara, ba shinkafa, ba gero, ba wake, nama ne zalla abincin. Qala, fahuma la yakhlu alaihima ahadun bighairi Makka illa lam yuwafiqahu. Sai manzon Allah ya ce, a duk duniya babu wanda zai ce zai dogara akan nama da ruwa in ba a Makka ba, sai sun ruɗa mishi ciki, sai ya ba su dace da shi ba. Duk inda ka je ka zauna ka ce nama za ka ci da ruwa kawai su kaɗai, to ba za su dace da kai ba, za su karɓe ka ba. Amma a Makka ne kai ta ci, saboda akwai addu'a annabawa a nan. Na fata an gane. Ka duba da kyau ka gani, ranar sallah, ranar sallah wani ba zai rufe ƙofa ba, saboda in dare a guje zai fito, don me? Ya ci nama. Kaga nama kuma ya zama matsala, lam yuwafiqhu kenan, nama bai dace da shi ba. Qala, fa idza jaa zawjuki, dattijo Ibrahim ya ce, idan mijinki ya zo, faqra'i alaihi salam, kice ina gaishe shi, wa murihi, kice da shi yusabbit atabata babihi, ya ƙara tabbatar da ƙyauren ƙofar shi da kyau. Falamma ja'a Isma'il, da Isma'il ya zo, ƙala, sai ya ce, "Hal atakum min ahadin, ko wani ya zo muku?" Yake cewa matar shi kenan. Haka ake so ka rinka addressing matarka da kalmomin girmamawa, kar ka ɗauke ta kamar wata figaggiyar kaza akan titi. Kaga matar shi ce mai ce, "Hal atakum min ahadin, ko wani ya zo muku?" Kaɗan ba ta respect, ka ɗan rinka faɗin wasu kalmomi da za ta ji ita ma ita ce, ba kawai ka kira ta hakan nan kamar wata figaggiya agwagwa ba. An fahimta jama'a? Qalat, "Na'am." Sai ta ce, "I, atana shaykhun, wani dattijo ya zo mana, hasanul hay'a, mai kyakkyawan diri, mai kyakkyawar kira, mai kyakkyawar kama." Wa asnad alaihi, ta yabi wannan dattijan. Kin ji sirrin rayuwa, ki rinka mutunta surukanki. In kina mutunta surukanki, za ki samu matsayi a wurin mijinki. Sannan ran da ta rikice tsakanin mijinki da ke, to kina da ma'awa, kina da inda za ki kai ƙara. Amma saboda yanayin rayuwa ya yi kyau tsakaninki da mijinki, kina suka ƙannan shi, kina suka yayyen shi, uwar shi in ta zo ba ta samun fuska. Ran da abu ya ruɗe.
To akwai waɗanda za su kawo wuta, fetur su watsa akan wutar da kike ciki. In ya zo zauna ɗakin mahaifiyar shi ya tsaki, ya ce, "Lafiya ne?" Ce, "Wallahi wance ce." Kuma dai da ka fara gani, ai da ma mu ba ma faɗa ba mu yi bakin jini. Aha, da ba ka ce ta fi mu ba? To shi kenan, yanzu duk wani babi na suka sai ta faɗa maka. Daga haka sai ce munanan maganganu. Shi yasa ke a matsayin ki ya auro ki, eh, wannan muke karatu, wata wata asarce mijinta ya manta da uwar shi. Namiji ne, in ya juyo kanta ba za ta yi kyau ba abu. Duk yadda za ki mutunta uban shi, ki mutunta uwar shi, ki mutunta yan uwan shi, su samu fuska, su samu wurin zama. Na wannan ba nuna kai kuma cewa saboda wanka na aurenta za ka je ka wulaƙanta ta, saboda wanki yana aurenta za ku mai da ita ita wata baiwa ku ce. Sai a mutunta ta. Zaman aure ne, is a legal contract, yarjejeniya ce ta addini, mutunci ake so. Fasa'alani anka, ta ce baba ya tambaye ni game da kai. Fa akhbartuhu, na ba shi labari. Fasa'alani kaifa aishuna, ya tambaye ni ya muke rayuwa. Fa akhbartuhu anna bi khairin, nace alhamdulillah, muna cikin alheri. Qala fa ausa, qala fa ausaki bi shay'in? Sai Isma'il ya ce, to shi wannan dattijo ya miki wasiya da wani abu? Qalat na'am, tace i, huwa yaqra'u alayka salam, ya ce in gaishe ka, wa ya'muruka an tuthabbita atabata babik, kuma ya ce ka riƙe kyauran kofarka da kyau. Qala zaka abi, sai ya ce babana ne ai. Wa anti al'ataba, kuma ke ce kyauran. Amarani an umsikaki, ya ce in riƙe ki ne da kyau. Jama'a, kun fahimci wannan? To mata sai ku kiyaye. Kaga a daidai lokacin da ita waccan ta farko take gaya wa dattijan nan cewa muna cikin sharri da wahala da kunci, ba ta san waye ba. An fahimta? Haka daidai lokacin da zaki shiga cikin anguwa kina zagin mijinki, baki san yadda magana za ta kai ta komo ba. Kuma me yasa ke tun da kin yabe shi akan ya fita nema, me yasa zaki zo ki soke shi akan cewa kuna cikin sharri da wahala? Malalaci ne? Ba malalaci ba ne. Saboda haka matan aure, kun ji, alheri ya kamata ki rinka faɗi game da mijinki. Domin nan muka zo muka fara karanta aya da Allah madaukakin sarki ke cewa ainihin nisa'ukum harsun lakum, hunna libasun lakum, matan ku sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, ko kuma sutura ce ga matayen. Saboda haka ya za ka rufa mata asiri? Ya za ta rufa maka asiri? Ku yi zama na cewa ba wanda ya san tsakaninku. Mata ba su san wani haɗari dangane da faɗin sharri game da halin aure ba. Duk lokacin da kika faɗi wani sharri game da halin mijinki, ko da ya gushe fa, jama'a ba sa fahimtar gushewar. Kullum za a ci gaba da labari har jikanki sai a ce, ai kaga yaron nan, eh, kai kakan shi ta ci wuya wurin kakan fa. Amma tun yaushe aka yi wannan hirar? Tun zamanin Sardauna, 1960s ko 50s aka yi hira, amma ga ta har 2000 plus ana faɗin cewa kakanta ya ba kakarta wahala, saboda mai ta taɓa zuwa ta yi hirar kaza. To sannan kai kuma duk sanda za ka faɗi sharri ko wai ka san ma a gaban wa kake magana. Duk sanda za ka yi zagi, duk sanda za ka yi bakan magana, duk sanda za ka yi wata magana, ka auna magana, sai ka dubi suwaye dama da kai, suwaye hagu da kai. Wannan yana daga cikin natsuwar da ya kamata ɗan adam ya samar wa kanshi. Yanzu lokacin da ta saki baki take faɗin waɗancan maganganun, da ta san mahaifin Ismail ne, za ta faɗi? Ba za ta faɗi ba. To wannan yana daga cikin kuskure. In kana magana ka rinka lura suwaye ke kusa da kai. Wane, eh, baka san shi ba, to abin da zaka faɗi baka san ya yake da wannan ba. Kun fahimta jama'a? Sannan wannan hadisi, iya wannan matsala da muka ji ta wannan hadisi ko tana ɗauke da wata gagarumar matsala. Ita ce, ashe uba yana iya sa ɗa ya saki matar shi? Eh, yana iyawa. Kuma ashe kai in babanka ya ce ka saki matarka, baka da hauli, baka da kuwa, la haula wala quwwata illa billah, dole ka bi umarnin shi. Ashe in uwarka ta ce ba ka son wannan matar, la haula wala quwwata illa billah. Hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Abi Dawud daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce wata rana babana Umar ya ce da ni baya ƙaunar matata. Ya ce shikenan, sai ya kai kuka na wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina zuwa wurin Annabi na ce babana ya tsane ni akan sai in saki wance. Me Annabi ya ce? A baka fatalliqaha, kai wa ubanka da'a ka sake ta. Kai kaji.
Matarka da take ɗakinka, mahaifinka, mahaifiyarka sun ce ba sa so, shari'a ta ce shikenan, sakata. Me kake tunani in ka ce za ka auri wance, babanka ya ce a'a? Me kike tunani in kika ce za ki auri ne, ubanki ya ce a'a, uwarki ta ce a'a, iyayenki suka ce a'a? Sai ki haƙura. Saboda haka ‘ya'ya, ku dubi wannan. Wato yana daga cikin jarabawa ga ɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya raya ka, ka balaga, iyayenka na da rai. To kana cikin garari a rayuwa, sai ka yi a hankali. In ba haka ba, wallahi al'azimi za su zama musiba ce rayuwarsu gare ka. Don haka sai ka rinka haƙuri. Idan babanka ya ce kar ka auri 'yar gidan wane, ban yadda ka auri wance ba, uwarki ta ce ban yadda wane ya aure ki ba, ubanki ya ce ba ni son wane ya aure ki, shikenan sai ki ce masha Allah, baba, kai mini addu'a Allah ya kawo wanda ya fi alheri. Wallahi wani lokacin sai ku ga hakan ya sa uba ya huce, sai ku ga hakan ya sa uwa ta huce. Amma ya ja ka ja, sai ce ba zai saki ba. Iya abin da ba gani za ka je alkali zai daura muku aure da ita. Ke abin da za ki gani, eh, malam wani zai daura muku aure, amma albarka fa babu. ‘Ya'yan zamani wannan albarka ce yanzu ba su damu da ita ba. Wai wannan turɗin da Allah ya tsine da Allah wadare, sai ce a Hussein ya ai shi yana ganin shi ba wani abu kawai zai je karanta suratu iza waqa, wai shi ustazu ne ya iya. Wallahi ƙarya kake. Saboda haka ku kiyaye, iyaye ba wasa ba ne. Kun ga Abdullahi dan Umar da yawa uban da'a sai je sake ta. Kun san me ya faru? Baiwar Allah bata san cewa Umar ne ya sa ɗan ya sake ta ba, sai ta taho wurin Umar cewa ɗanka ya sake ni. Da kuka, Abdullahi ya sake ni. Abdullahi ya sake ki? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ya sake ni ina haila baba. Ce a'udhu billahi. Sai kuma ya tafi wurin manzon Allah, tan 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 tan, a manzon Allah, kaga yaron ya sake ta tana haila. To ya za a kai ka ce a sake ta? Ai tunda ka ce a sake ta instantly, ya za a yi? Za a tsaya a saurari haila ko ba? Dole. To je ka ce mishi ya dawo da ita. Sai kuma Umar ya koma, to manzon Allah ya ce ka ba da matarka. Kenan haka ake yi. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka bi abin da iyayenka suke so, shine albarka a rayuwa. Amma fa wani lokacin ba daɗi. Kai ka ce kaza, shi babanka ya ce kaza, kai ka ce kaza, uwarka ta ce kaza, ba daɗi, amma sai ka haƙura. Ko kun fahimta jama'a? Sannan haɗari na gaba da nake nusar da matasa shine kar ka sake kai wa ubanka ko uwarka biyayya a bisa ɓacin zuciya. Shine Allah ya ce wala taqul lahumu uffin uffin wala tanharhuma. Na'am, babanka ya ce zauna kai kaza, sai ka ce to ai kai zaka je wuri kaza, sai ce na ce ka zauna ka yi kaza, sai ka zumbura baki, sai kai tsaki tur, ka ɓata wannan biyayya. To haka ina 'yan boko, daddy why, why daddy, why, why me, why? Eh, 'yan boko, wallahi ƙarya ne. Bature tsinannen halitta ne, ka daina kwaikwayon shi. Don ka karanta literature, bature yana daka uban shi tsawa, yana uwan shi tsawa. Turawa ba su da tarbiyya jama'a, tun daga moralities har zuwa dokokinsu. Turawa ba su da ɗabi'a. Yaro uban shi zai bata mai rai, sai ya ɗau jakar shi sai ya bar gidan, sai ya ce uban, I am coming back to eject you from that house. Wai zan dawo ne, za ka tsufa. Saboda idan tsoho ya tsufa a ƙasar Ingila ko America, sai ɗan shi sai zo cire shi daga gidan, sai kai shi gidan tsofaffi, sai zo a yi wa gidan fenti, shi kuma sai kama ta shi kawai shi ke. Shi wancan sai a kai shi gidan tsofaffi. Dan haka sai ce uban, I am coming back to eject you from the house. Kuma gidan shi ne uban, amma yanzu ya tsufa, sai ɗan ya zo sai ya ɗauke, sai ya kai shi gidan tsofaffi, a aje mishi shi can, shi kuma ya je ya auro yarinya sweet 16, zo su rayu. Waɗannan tsinannun halitta ne, ku daina kwaikwayon su. Ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan mutanen dokokinsu sun halatta wulaƙanta iyaye. Duk wanda ya zauna a America ya san akwai wata toll number, free number, toll number 999. Wannan nambar duk inda ka buga ta 999, daga kowane handset ne za ta tafi. Ta mece ce? Ta kan ƙara ce. Duk wani yaro yana zuwa primary 2 sai a fara koyar da shi 999. Me ake nufi da 999? Shine duk lokacin da aka kuntata maka a gida ka bugo, yanzu mai 'yan sanda za su zo gidan da jiniya. Don haka ana Tashin shi, tashi kai sallah asuba, sai kawai sai ainihin ya buga waya wurin Turawa, sai sojoji su zo ko 'yan sanda da jiniya. Sai ce kawai ina bacci sun tashe ni wai in yi sallah, sun kuntata mini rayuwa. Kawai sai buga waya sai ce shi baya son uwar shi da uban shi su ci gaba da zama. Ministry for Social Welfare sai ta zo ta tarkata iyayen, sai ta kai su kotu. Gwamnati ta ba ɗan lauya, wai a matsayin shi ɗan yau shekarar shi 7 ko shekarar shi 10, amma bayan an haife shi ya gane cewa ya yi nadamar wannan matar da wannan mutumin da suka haɗu suka haife shi, don haka he wants their separation, yana son a raba su. Gwamnati ta ɗaukar mai lauya a kashe auren. These are some of the columns in the Child Rights Act. Waɗannan na daga cikin abubuwan Child Rights Act da suke cewa wai dokoki game da haƙoƙin yara. Ku kiyaye jama'a. Gwamnatin Jigawa ta zo ta tara malamai a nan Kaduna, aka zo aka yi taro, abinda malaman suka zartar sai aka je aka sake juyawa, sai aka je wai ana son a tattauna akan waɗannan abubuwan. Ina shari'ar Musulunci? A Musulunci dole ne ku kyautata wa iyayenku. A Musulunci dole ne ke ki sa ɗa ya bi uban shi, dole ne kai ka sa ɗa ya bi uwan shi. Don haka ku kiyaye waɗannan maganganun da muke jama'a. Ka dai ji Ismail annabi ne, Ibrahim annabi ne, amma annabin Allah ya ce wa annabin Allah ya saki matar shi, kuma ya yi da'a ya saki. Na'am, daga cikin malaman fiqh akwai waɗanda suka ce amma sai an tsaya an dubi idan ta kasance halin banza ne da gaske kamar wannan, sannan za a sake ta. Karanta Subul Salam da Nailul Autar. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan yana tabbatar mana da cewa saki na daga cikin shari'ar Musulunci, kuma saki na daga cikin shari'ar annabawa. Da haka auren zobe da Kiristoci suka kirkiro bid'a ce, cewa in aka yi aure an riga an yi, babu rabuwa, akwai saki. Na'am, musulmi kuma saki ya kai za a iya yin saki. Saki wata hanya ce daga cikin hanyoyin da kan kai ga a dawo a zauna lafiya daga baya, ko kuma a rabu cikin mutunci, kamar yadda za mu zo mu tattauna insha Allah. Na haka wani hadisi da ake karantawa cewa abghadul halali ila Allah at-talaq, wai halal mai saka Allah ta fushi ita ce saki, ta wannan hadisi bai inganta ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya taɓa sakin matar shi Hafsa. Ya sake ta, ta yi fushi, ta kwashe ta tafi gidansu. Tana kan hanya sai ainihin mala'ika Jibril ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saki Hafsa? Ya ce eh. Allah ya ce ka dawo da ita, fa innaha sawwamatun qawwamatun, tana yawan azumi, tana yawan sallah, don haka Allah ya ce kai haƙuri da ita. Don haka in yanayi ya kama ana yin saki jama'a. An fahimta jama'a? Sannan saki a hannun namiji yake. Idan ya sake ta, in ya ce ya dawo da ita, suka daidaita, kai ubanta ka haƙura, ke uwarta ki haƙura, kai uban shi ka haƙura, wasu su dawo su zauna, kar ku hana su. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kun ji yadda al'amari ya faru. Yanzu wannan mata ta zama mata wadda take mai kula da alkawari. To Annabi Ibrahim ya ce dan shi riƙe ta. Thumma labisa anhum ma sha Allah. Annabi Ibrahim ya sake juyawa ya tafi gwargwadon yadda Allah ya so. Kaga ikon Allah, har yanzu fa bai ga dan ba kenan, ga dan ya girma ya aure. Thumma jaa ba'du wa zalika ba'da zalika wa Isma'il yabri nablan. Ana nan kuma sai ga ainihin Annabi Ibrahim ya dawo, sai ya samu Ismail yana gyaran kibiya saboda maharbi ne. An fahimta? Allahu akbar. Yabri nablan lahu tahta dawhatin qariban min Zamzam. Yana gyaran ainihin wato kibiyoyin shi a ƙasan wata bishiya kusa da Zamzam. Mai yiwa waccan bishiya ce wadda aka ce Annabi Ibrahim ya zo ya aje su, mai yiwa kuma wata bishiya ce babba anan kusa da Zamzam. Falamma ra'ahu, yayin da Isma'il ya ga mahaifin shi, qama ilaihi, sai ya miƙe ya tarbo shi. Wa sana'a kama yasna'u alwalid bil walad wal walad bil walid. Sai suka rungumi juna kamar yadda uba yake wa ɗa da kuma yadda ɗa yake wa uba. Kaga akwai ƙauna ta ubuwa kenan, akwai ƙauna ta ubantaka. Da ya ganshi sai tashi, sai suka yi mu'anaka, suka rungumi juna. Sun maƙala, sannan sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce, ya Isma'il, ya kai Isma'ila, inna Allah amarani bi amrin, Allah ya bani wani umarni, ya faɗan wata doka. Qala, sai Isma'il ya ce, fasna ma amaraka rabbuk, ai baba sai ka aikata abin da Ubangijinka ya umarce ka.
Qala, sai Ibrahim ya ce, wa tu'inuni, to za ka taimake ni akan wannan umarni? Qala, sai ya ce, wa u'inuka, zan taimake ka baba. Qala, sai ya ce, fa inna Allah amarani an abniya hahuna baitan. Kaga wurin nan, to Allah ya umarce ni da in gina ɗaki a wurin. Wannan ɗan dama ɗa ne mai biyayya. Bayan wannan lokacin wani gagarumin rikici ya faru wanda Allah Maɗaukakin sarki mai da shi jarabawa ga ɗan da uban da kuma uwar, ko kuma a zahiri ka ce kafin wannan lokacin, domin an nuna tana da rai. Wannan lokaci shine Allah cikin ikon shi sai ya mafarki, shi Annabi Ibrahim sai ya ga kawai yana yanka Ismail. A lokacin kuma, kamar yadda Allah ya ba da labari, lokacin yaron ya fara wayau, ya fara shiga zuciyar uban. Haka ɗa yake galibi, in ya girma shikenan uban yakan manta da shi, misali ya dawo tunanin ƙanana. Kafin ya girma kuma uban bai cika damuwa da shi ba, amma ya fara yawo yana riƙe shi yana fito da shi, kaga ya jarabtu da son shi. Sai mafarkin yana yanka shi, sai cewa matar shi, na yi mafarki ina yanka ɗan nan. Ya faɗa wa ɗan, na yi mafarki ina yanka ka. Shikenan me zai faru? Sai ta yaji, sai ta tawaye. To wannan abin ya faru daidai Masjidul Khaif, shine asalin tarihin wuraren jifan shaidan jama'a. Ibrahim yana zaune inda Jamratul Kubra take a yanzu, wurin jifan shaidan, babban wurin jifan shaidan. Wasu suna cewa wai a daina cewa jifan shaidan. A haka ya zo a hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas afwan, yake cewa shaidan kuke jifa kuma sunnar babanku kuke rayawa. Har yanzu in ka zo kana jifan ko ka ɗauka addini ne kake, amma jifan shaidan kake. Sai dai kar ka ɗauka cewa shaidanin yana nan a ɗaure, don haka yanzu za ka yi abin ne da gaske. Don wani ya zo wurin sai ga yana naɗa hannu haka, sai ga wani ya yi tsalle haka, yana ganin yau shaidan ya shiga uku. A'a, ina fata an gane asalin tarihin jama'a. Wurare ne a jere. Ibrahim yana zaune, sannan sai matar shi, sannan sai can kuma ɗan yana zaune. Sai shaiɗanin ya ɓullo, sai ce, yanzu kai nan daga mafarki kawai kana yanka ɗanka kuma sai ka gaskata abu, ka sani ko shirman mafarki ne? Sai Ibrahim sai ya ɗauki tsakuwa sai ya jefe shi. Tsakuwan nan sai ta faɗa daidai inda wurin jifan shaiɗan yake yanzu. Sai sake tsallaka, sai je, ki yanzu mijinki ya mafarki yana yanka miki ɗan kenan ƙwaya ɗaya, ba za ki ɗan yi wani kaza kaza ba sai ki ce kin yarda da Allah? Sai ta ce, a'udhu billahi minka, sai ta jefe shi. Sai sake tsallakawa gaba, kai yanzu ubanka ya ce ya mafarki yana yanka ka, ba za ka gudu ba? Nan shi ma sai jefe shi. Kun ji asalin tarihin waɗannan wurare guda uku. Waɗannan wurare a Mina suke a yanzu. Naka ce Mina, ba Mina ta Niger State ba, sunan ne ya yi ɗaya, Mina ta ainihin ƙasar Makka. Wannan wurin shi ma yanki ne na harami. Saboda haka in kana cikin wannan wurin, shi ma kana cikin harami ne. In kana Muzdalifa ma kana cikin harami. In aka ce harami shine tsararriyar ƙasar Makka, za mu zo mu magana a kai. Amma in kana Arafa, to filin Arafa shi ba shi da wani bambanci da ko ina a duniya, sai dai a ranar Arafa Allah Maɗaukakin sarki yake saka mishi wannan daraja. Don haka ranar tana wucewa, to wannan darajar ainihin takau. To don haka jama'a, kun ji yadda al'amarin yake. Yanzu kaga wannan menene? Jarabawa ce gawa ga Ismail da uwar shi da kuma uba. To me ya faru yanzu? Ibrahim sai ga bari ya tashi ya zartar da umarnin Allah. Sai ya kira Ismail. Ya kira Ismail, shikenan sai ce shikenan lokacin yanka zai. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Da ya tashi yanka shi, saboda abin ikon Allah, ka dubi ɗanka ne wannan zaka yanka shi da umarnin Allah. Sai ce to ya kifa kanshi ya yanka shi ta ƙeya. Ismail ya yarda, Ibrahim ya yarda, uwar ta yarda, kowa ya amince. Ya ɗauki wuƙar kenan zai gegara, sai ga rago. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai aka cire shi kenan, sai aka yanka. Wannan shine asalin yanka da ake a Mina na ainihin hadaya da ake yi.
Wanda in ba can kake wurin aikin hajji ba, sai ka yanka a nan gida, ita ake kira layya. Asalin sunnar kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Saboda haka Ismail a nan ma mahaifin yake cewa Ubangiji na ya umarce ni da wani al'amari. Ya ce menene? Ya ce zan gina ɗaki a nan, za ka taimaka mini? Ya ce zan taimaka maka. Wa ashara ila akmatin murtafi'a ala ma haulaha. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ya nuna wani tudun ƙasa. Kun san mun yi ishara dama cewa akwai Ka'aba, wurin ta rushe. To sai ya nuna wani tudun ƙasa da abin da ke kewaye da ita, sai ya ce a nan wurin. Qala, sai ya ce fa inda zalika, a wannan lokaci ne rafa alqawa'id min albayt, sai suka tado da ainihin fandisho da harsashi na Ka'aba. Faja'ala Isma'ilu ya'ti bil hijara, Isma'il shi yake zuwa ya nemo dutse, wa Ibrahim yabni, Ibrahim na gini, hatta idza irtafa albina, har sai da gini ya fara ɗagawa sama, ja'a bi hadha hajar, sai ya zo da wannan dutse. Wannan dutse za mu zo za mu yi karatu na musamman akan shi a gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Shine ainihin dutsen da a yau sawun Annabi Ibrahim yake a kai. To da gini ya yi tsawo, madadin a zo da tsani sai zo da dutse. Fawa lahu, sai shi Ismail sai ya je zo da dutse, sai ya ajiye mahaifin shi. Faqama alaihi, sai mahaifin ya hau kan dutsen. Wa huwa yabni, yana gina Ka'aba, wa Ismail yunawiluhu hijara, Ismail yana nemo mishi duwatsu, gini yana ƙara tudu. Wa huma yaqulani, suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu ka amsa mana wannan aiki, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne kuma masani ne. Qala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da ba da labari, ya ce fa ja'ala yabniyani hatta yadura hawla albayt, yadura hawla albayt. Sai suka rinka gini, suna gini, suna matsawa da wannan dutse, suna kewaye inda Ka'abar take. Wa huma yaqulani, sun yi wannan aikin suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kun ji wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da in ba ku manta ba muke kan tafsirin ta har muka kawo ga wannan yanayin da muke tattauna wannan dogon hadisi na ainihin babban sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. Jama'ar musulmi, kun ji wannan ainihin hadisi, sannan kun ji wannan tarihi. Don haka ka ji asalin tarihi. Sannan sai kuma wani tarihi dangane da ita Ka'aba. Shin kafin Ka'aba akwai wani masallaci da aka taɓa a duniya? Bari ka ji abin da Qur'ani ya ce: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Gidan farko ko ɗakin farko ko masallacin farko da aka fara yi a duniya shine wannan da yake Bakka. Shin ina ne Bakka? Wasu malamai suka ce Bakka ita ce Makka ɗin. Wasu malamai kuma suka ce a Bakka ita ce Bataha, daidai inda kewayen Ka'aba ɗin take da kuma kewayen jikinta. Gaskiyar lamari wannan shine ma'ana wannan ɗaki shine ɗakin farko da aka fara ginawa. Sai Abu Zarr ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shin shekara nawa ne ke tsakanin wannan ɗakin da ainihin ɗakin Allah da aka gina wanda Annabi Ishaq ya gina, shine Baitul Maqdis? Sai Annabi ya ce shekara 40. Bayan gina Ka'aba da shekara 40, sai kuma ainihin Ishaqa shi kuma ya taso ya zo ya gina ainihin masallacin Baitul Maqdis. Al-Imam Ibn Kathir ya ce to al-muradu bil maqam, me ake nufi da maqam Ibrahim ɗin nan? Maqam Ibrahim, wurin tsayawa. Sai ce inna ma huwa al-hajar alladhi kana Ibrahim sallallahu alaihi wasallama yaqumu alaihi li bina'il Ka'aba. Shine wannan dutse wanda Annabi Ibrahim yake tsayuwa a kai domin ginin Ka'aba. Ina fata an gane wannan. To bayan ya yi maganganu masu yawa, ya ce lammar tafa aljidaru atahu Isma'ilu alaihi salamu bihi liyaquma fawqahu. Kamar yadda muka karanta a hadisi, da gini ya tsawo sai Isma'il ya kawo wannan dutse. Wato dutse ne ɗirkeken dutse jama'a, ba wai ƙaramin dutse ba ne. Ya kawo wanda yake shine yake hawa, yake takawa, yake ginawa. Wa yunawiluhu hijara, yana ɗibo mishi duwatsu. Fa wada'uha biyadihi, sai yana ainihin karɓe da hannu, li raf'il jidari, domin ainihin yadda wannan katanga ta ɗaga. Wa kullama kammala nahiyatan intaqala ila nahiyatil ukhra.
Duk lokacin da ya gama wata katanga, sai ya koma ainihin wato wata katangar, ya tufu haulal Ka'aba, yana kewaye Ka'aba da ginin haka. Wa huwa waqifun alaihi, yana tsaye akan wannan dutsen. Kullama faraga min jidarin naqalahu ila an-nahiyati allati taliha. Duk lokacin da ya gama wannan, sai ya ɗauki wannan dutse sai ya matsa da shi. Wa hakaza hatta tamma jidranul Ka'aba. Haka har sai da ainihin Ismail da Ibrahim suka gama ginin Ka'aba, kama sayati bayanuhu fi qissati Ibrahim wa Ismail fi bina'il bait. Wa kanat atharu qadamayhi zahiratan fihi. Na'am. Sawun Annabi Ibrahim sai suka fito ruɗu-ruɗu. Kafa Annabi Ibrahim gaba ɗayanta sai ta fito ruɗu-ruɗu akan wannan dutse. Kai ka ce wani ne ya sa wani ƙarfe ya ainihin sassaƙa. A haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara, sai ga sawun Annabi Ibrahim sun fito ruɗu-ruɗu akan ainihin wannan dutse. Ina fata an gane. Walam yazal hadha ma'rufun ta'rifuhu al-arab fi jahiliyatiha. Haka duk Larabawa sun san haka, kowa ya san wannan kafafuwan Annabi Ibrahim ne a jahiliya. Wa hadha qala Abu Talib fi qasidatihi al-ma'rufa al-lamiyya. Dattijo Abu Talib, wan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi wata doguwar waƙa. A cikin waƙar, bari ku ji, da ya zo yana waƙe, don ya waƙe Makka ne, ya waƙe Ka'aba, ya waƙe Maƙamin Ibrahim, yawa Annabi waƙe. To da ya zo daidai wannan wurin sai ya ce, wa mawqi'u Ibrahim fi sakhrati ratbatun. Ya ce ga sawun kafafuwan Annabi Ibrahim ma ɗanye jagab a jikin ainihin wannan dutse, ala qadamaihi, gashi nan ya fitar da kafafuwan Annabi Ibrahim hafiyan gaura na'ili, yana ainihin wato tsiraice ba tare da takalma ba, wato sawun shi haka ruɗu-ruɗu ga su nan ba tare da takalmi ba sun fito. To sai Ibnu Kathirin ya ce, wa qad adraka al-muslimuna zalika fihi aida. Har zuwa zamanin musulmi an samu waɗannan sawu na Annabi Ibrahim suna nan da yatsun da komai. An Anas bin Malikin qala, Anas ya ce, ra'aytu al-maqama fihi asabi'uhu. Anas ya ce na ga wannan wuri da yatsun, hoton yatsun Annabi Ibrahim. Wa akhmasa qadamaihi, sannan da akhmas, akhmas al-qadamai shine tsakiyar kafa. Galibin waɗannan kafafuwan zaka samu wasu nau'in mutane suna da su haka. Akhmas shine nan, ma'ana irin ɗan wannan kwarmin, in ka aje kafarka wani zaka ga kafar shi ta take, amma akhmas daidai inda Annabi Ibrahim din ya taka ga yatsun sun fito ruɗu-ruɗu, daidai inda wannan kwarmi yake na tsakiya wurin sai ya zama ya ɗaga ba komai, sai nuna Annabi Ibrahim yana da akhmas, yana da irin wannan ramin na kafa ke. Anas ya ce ya gani da kanshi. Ina fata an gane. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ghaira annahu azhabahu mashun nasi bi aidihim. Sai dai Anas ya ce abin mamaki kuma shafawa da mutane, mutane suna ta shafa wurin, mutane a zo ana ta shafa wurin. Don haka ƙarshe duk wannan hoton yatsu na Annabi Ibrahim da wannan hoton diddige nashi sai ya zan ya shafe. Ina fata an gane. Wa an Qatada, Qatada da ya zo sai ya ce, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, innama umiru an yusallu indahu. An umarci mutane ne su tasa wannan maqami Ibrahim suna sallah. Kun fahimta jama'a? Wannan dutse da sawun Annabi Ibrahim yake a kai, abin da ake so in so samu ne, in ka je ka same shi ka tasa shi a gaba kana fuskanta Ka'aba kai sallah. A yanzu yadda dutsen yake jama'a, misali ga Ka'aba tana kallon gabas, ga ƙofar Ka'aba daga ɓangaren damar in kana kallon gabas, to dutsen yana can an aje shi haka, shi kuma daga ɓangaren hagu. Amma kamar yadda wannan tarihin da muke karanta zai nuna, da farko gaskiya ba a nan yake ba. Ya zo ya aje shi ne daidai inda ake cewa ana tsotson nono, wato daga daidai inda Hajarul Aswad yake, to ƙasa da shi, to nan ne asalin Maƙamin Ibrahim yake. To amma daga baya zamanin Sayyidina Umar, sai Umar ya ɗauke shi sai ya aje shi inda yake a yanzu. Ina fata an gane. To abin da malam yake cewa a nan, yake cewa an umarci mutane ne su kalle shi su yi sallah, walam yu'maru bi masihihi, ba a ce musu su shafe shi ba. To yanzu gwamnatin Saudi Arabia sai ta samu wani gilashi mai kauri fari tar, sai aka lulluɓe dutsen haka, sai aka ɗan yi mishi kai kamar kan masallaci haka. Za ka iya leƙa ka gani, amma ba za ka iya taɓawa ba.
To me yasa na kawo wannan labarin? To yanzu ba Maƙamu Ibrahim ɗin mutane ke shafa ba, wannan gilashin mutane ke shafa. Sai ga mutum yana ta shafa, yana shafa, yana ta shafa, yana, wallahi haka. Wani har da duma, wani har da duma shi zaka ga yana ta shafawa. Ka gani ko a talabijin za ga yana ta shafa, wani ya ɗau hular shi ya shafa, ya shafa, ya shafa, ya ta ga ta ɗauko ɗanta ta goga shi, ta goga shi, yaro yana kuka tana manna shi, manna shi. Gilashin ake shafa, ba wai ma Maƙamu Ibrahim ɗin ba. Sai malam yake cewa wa qad takallafat hadhihi al-umma shay'an ma takallafathu al-umam qablaha. Al'ummar nan ta Annabi Muhammadu sun kallafa wa kansu abin da al'ummomin da ba su kallafa wa kansu ba. Ibn Kasirin yana wannan magana, jama'a, yau shekara 600 ne da rubuta wannan littafin da ke gabana. Ya ce wa qad zakara lana man ra'a asara aqibihi. Ya ce haƙiƙa daga cikin malamai akwai waɗanda ma sun ga akwai alamar diddigen Annabi Ibrahim a wurin, wa asabihi fihi, da yatsun shi. Fama zalat hadhihi al-umma yamsahunahu. To amma wannan al'umma ba su gushe ba suna ta shafa shi hatta laulaqa, har sai da ainihin wato ya goge, wan masaha, ya ainihin wato wan masaha, ya zo ya ainihin shafe. A yanzu yadda wurin yake, jama'a, waɗannan asalin diddige da wannan akhmas, wannan rami na tsakiyar kafa babu, gurabun yatsun ma sai kaɗan ne daga ciki, saboda an daɗe ana shafar shi. Daga baya shine gwamnatin Saudi Arabia, ina iya tunawa Taqiyuddin Hilali, wanda na fara karantar da tafsirin shi a Muciya wani watan azumi da ya wuce, kamar watan azumi 4 haka, yake cewa a gaban shi wata rana da kuma gaban Sarki Abdulaziz, uban wannan sarkin Makka na yanzu, shine Sarki Abdullah, sai wani ya zo sai ya ɗibo ruwan Zamzam, sai ya zuba a cikin wannan dutsen da yatsun Annabi Ibrahim ɗin yake, sai ya goga, ya goga, sai ya ɗiba yana wankewa a jikin shi haka, yana wankewa. Sai Sarki Abdulaziz ya kira shi, ya ce mishi, wannan abin da ka yi kana da wani dalili a kai? Sai ce albarka ce. Ce a akwai inda aka ce maka amma kai haka? Ya ce a albarka ce. To wannan na daga dalilan da ya sa sai suka yi shawara a bi a kewaye wannan wuri. Jama'a, na'am, ba hana ka a babi na ziyara, sai ka leƙa ka gani, amma ka ce za ka shafi bullora, za ka shafi glass ɗin, ko za ka shafi wani foundation da aka yi wa abin, babu asali wannan. In ka ce wa mutane sai su ce kuna faɗa da waliyan Allah, kuna faɗa da annaba. Ba haka ba ne. Addini sai an ce ka yi. A jikin Ka'aba kaf, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana shafar wurare biyu ne. Na farko shine wannan wuri da Hajarul Aswad yake. Hajarul Aswad kuma wani dutse ne daga aljanna Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wa Annabi Ibrahim. A lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mishi shi daga aljanna dutsen yake. Sai aka kawo mishi, sai aka ce ya aje shi a nan jikin Ka'aba. Annabi Ibrahim ya saman mai wuri haka nan daga kamar ka ce bulo 5 zuwa 6, sai ya ɗora shi a jiki. To in ka zo za ka fara ɗawafi, abin da ake so, wannan dutse za ka shafe shi, sannan za ka sa baki ka sumbance shi, sannan ba laifi ka yi sujuda a kan shi, ka ce Allahu Akbar, sai ka fara ainihin kewaye Ka'aba. To idan ka kewayo kuma ka dawo, za ka mai da Ka'aba tana hagu da kai ne. Idan ka sake kewayo Ka'aba ka taho wannan kwana ta Ka'aba ta yamma maso dama da kai, wato yamma maso kudu, wato kenan ka kaddara yanzu ka ce kamar wannan ce Ka'aba, kaga gabas, kaga yamma, to kaga daidai inda Hajarul Aswad yake, daga nan ake fara ɗawafi. To shi kuma Maƙamin Ibrahim kaga daidai inda aka aje shi haka. To abin da ake so, in ka zo ka sumbanci wannan, kai kabbara ka fara ɗawafi, in ka kewayo kakka taɓa ko ina, kakka taɓa ko ina, sai ka zo nan. Nan an yi maka izini za ka ainihin taɓa. To in baka samu damar taɓa ba fa, to nan ba wani abu, sai ka wuce. Daga wannan wurin kafin ka kai nan ana so ka yi rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar kafa uku. Idan ka gama sai ka ainihin sake sumbanta shi, ka sake yin duk waɗannan abubuwa, ka shafa, sai ka ci gaba da kewayawa har sau bakwai. Abdullahi dan Umar ya ce daga cikin kwanoni na Ka'aba guda huɗu, bai ga Annabi na taɓa ko'ina ba sai wannan wurin Hajarul Aswad da kuma wannan Arrukunul Yamani, wato kwana ta ainihin ɓangaren dama, su kaɗai Annabi ke taɓawa.
To amma kaga in kana fahimtar kwatancen da nake a nan yanzu, to kaga daidai inda ƙofar Ka'aba take nan, daga gabas ɓangaren dama, wato daga gabas maso kudu, nan ne ƙofar Ka'aba take. To tsakanin ƙofar Ka'aba da wannan kwana da ake kira Hajar al-Aswad akwai ɗan wuri wanda bai wuce faɗin bulo inci 9 ba. Sahabbai sun kira wannan wuri Multazam. Sukan ainihin je su manna jikinsu, ma'ana hannayensu da ƙirjinsu, suna ainihin addu'a a wannan wuri. An samu sahabbai suna yin haka. Waɗannan wurare su kenan aka samu ake taɓawa a Ka'aba. Amma galibi yanzu ko a talabijin aka nuna, sai ka ga galibin abubuwan da mutane suke ba daidai ba ne. Ita kanta Ka'aba, sai ga wani yana yawo ya cire hular shi yana ta gogawa, sai ga wani ya sa daddumar shi yana ta gogawa, wani yana ta goga jikin shi a kai. Ba daidai ba ne, ba a yi, domin addini ne, sai abin da aka ce maka ka yi shine za ka yi ka samu lada. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka jama'a, kun ji tarihin wannan dutse. To amma rikici ya taɓa faruwa a jahiliya jama'a, wanda wannan rikici da ya faru har aka sace wannan dutse. Da aka sace wannan dutse, Larabawan Makka suka yi ƙoƙari suka je suka dawo da shi. Ba dutsen da kafa Annabi Ibrahim take ba, shi wannan dutse Hajar al-Aswad. Da aka sace shi kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga aljanna aka kawo shi, kuma fari ne kamar yadda kaga dutse da ake kira kankara, fari ne kar. Manzo Allah ya ce zunubin mutane ne ya mai da shi baki. To lokacin da aka sace shi, mutanen Makka suka je suka dawo da abinsu. Da aka zo aka aje shi a ƙasa, za a ɗauka a sa, sai rikici. Sai kowa ya ce shi zai sa, kowace ƙabila kuma ta ce mu za mu sa, sai za a yi yaƙi. Sai wani dattijo ya ce, a to ku tsaya a yi wata yarjejeniya. Mecece? Sai ya ce, kun yadda cewa mu sa ido duk wanda ya fara fitowa daga nan gurin ya ɗauki dutsen ya sa? Sai suka ce sun yadda. Kun ji ikon Allah jama'a. Kawai sai zan Annabi ne ya bullo. Tun a jahiliya sai ga Annabi shi ne ya bullo. Sai suka ce madalla, mun yadda, mun yadda. To Annabi kuma da yake ya iya gudanar da jama'a ko, da ya zo sai ya cire mayafin shi, sai ya shimfiɗa mayafin, sai ya ɗauko dutsen, sai ya ɗora a kan mayafin shi, sai ce to kowa ya kama gefen mayafin. Kowa ya kama gefen mayafin, sai kowa ya kama suka ɗaga. Sai Annabi ya ɗauka sai ya mai da shi inda Annabi Ibrahim ya aje shi. Kaga yanzu kowa ya samu cewa eh, shi ma da shi aka yi din. To haka duk wanda ya bi Annabi zai gane irin siyasar zaman lafiya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka jama'a, kun ji takaitaccen tarihin wannan ɗaki na Ka'aba, kun ji takaitaccen tarihin abin da ya shafi dutsen Hajar al-Aswad, sannan kun ji takaitaccen tarihin Makamu Ibrahim. Sai kuma bayani dangane da ainihin ƙasar Makka. Ƙasar Makka, idan ba ku manta ba, mun karanta a cikin wannan addu'o'i da Annabi Ibrahim yake yi, me yake cewa a ciki? Rabbi ja'al hadha balad madha? Amina. An gane? Rabbi ja'al hadha baladan amina. Allah ka sanya wannan gari ya zan amintaccen gari, amintaccen gari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahumma inni uharrimu ma baina jabalaiha misla ma harrama Ibrahimu Makka. Annabi ya zo Madina jama'a. Dama wata ran ana zaune a Makka sai ya ce wa sahabbai, Allah ya nuna mini ƙasar da za mu yi hijira mu koma. Ya ce wata ƙasa ce wadda take da wasu manya-manyan falalan duwatsu dama da hagu sun ritsa ta. Madina kenan, tana da yawan dabinai. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, to daga wancan dutse na kudu da wannan dutse wanda yake arewa, duwatsu ne guda biyu manya-manya, ba Uhud ba, wasu duwatsu ne waɗanda asali su ne land border, wato su ne iyakacin Madina. Sai Annabi ya ce tsakanin waɗannan duwatsu to sun zama harami, kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta Makka, to ni kuma na haramta ainihin Madina. Sai Annabi ya addu'a ya ce, Allahumma barik lahum fi muddihim. Ya Allah, ina roƙonka, mudu da mutanen Madina suke awo da shi, Allah ka albarkaci mudun. Kun ga hikima, idan mudu ya albarka, duk shinkafar da za a auna da shi za ta yi albarka. Sannan sai ce wa sa'ihim, da kuma sa'insu, tiya Ya Allah, ka albarkaci mudunsu da tiyarsu. Wa aidan an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah ya ce: Allahumma ja'al bil Madina dhi'fai ma ja'alta bi Makka min albaraka. Ya Allah, ina roƙonka ninki biyu na albarkar da kai wa Makka, to kai wa Madina ninki biyu. Jama'a, kun ji bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A cikin wani hadisi manzon Allah ya ce: Allahumma inna Ibrahima harrama Makka faja'alaha haraman. Ya Allah, Annabi Ibrahim ne ya roƙe ka ya haramta Makka ta zama harami. Wa inni haramtu madinata haraman, ni ma kuma na haramta Madina ta zama ainihin haram. Ma'ana, me ake nufi da haramcin? Zaka zo ka ji bayani. Ma baina ma'zimaiha, tsakanin waɗannan iyakoki nata, Allah yuhraqu fiha damun, ba za a zubar da jini a cikinta ba. Babu zubar da jini, ba kisan kai, haramun ne. Wala tuhmalu fiha silahun liqital, kuma ba za a ɗauki wani makami don yaƙi ba. Wala tuhbatu fiha shajara, wala tuhbatu fiha shajara illa li'alafin. Haka bishiya, ba za a datsa wata bishiya ba, sai dai in za ka yanka ka bai wa dabbobinka. Amma haka siddan ka samu wata bishiya ka datse, manzon Allah ya ce haramun ne. Allahumma barik lana fi madinatina. Manzon Allah ya ce, ya Allah, ka albarkaci wannan birni namu. Allahumma barik lana fi sa'ina. Ya Allah, sa'in mu, tiya da muke awo da shi, ka albarkace shi. Allahumma barik lana fi muddina. Ya Allah, ka albarkaci mudun mu. Allahumma ja'al ma albaraka barakataini. Ya Allah, albarkar Madina ka ninka ta ninki biyu. Jama'a, kun ji kaɗan daga cikin waɗannan hadisai waɗanda suke tabbatar da cewa Madina ma harami ce. Don haka jama'a, Madina harami ce kamar yadda Makka take harami. In aka ce harami, me ake nufi? Za mu zo mu sake ji hadisai za su ainihin fassara mana. Sai Ibn Kathirin ya ce hadisai sun zo kuma da dama. Wa qad waradat ahadithu ukhar tadullu ala anna Allah ta'ala harrama Makka qabla khalqi samawati wal ard. Hadisai sun zo da yawa waɗanda suke nuna tun kafin Allah ya halicci sama da ƙasa ya mai da Makka ta zama harami. Kaga tun kafin ai garin Makka, a wurin Allah ya mai da ita harami. Ba a yaƙi a cikinta, ba ka ganin tsuntuwa ka ɗauka, ba a farauta a ciki, ba a kisan kai a ciki. Shi yasa ko a jahiliya wallahi sun kiyaye wannan alfarmar jama'a. Idan mutum ya gudo Makka, sai su ce ku rabu da shi, zai fito ne, ba za su bi shi ba. Idan za su yi wani kisan kai wanda suka san ba su da dalili a kai, kisan kai ne na zalunci, sai su ɗauki mutum sai su fita da shi Arafa, saboda Arafa sun san ba harami ba ne. Tsintuwa jama'a a garin Makka bata halatta ba, tsintuwa a Madina bata halatta ba, sai dai in za ka kai ne ka yi cigiya, amma ka tsinci wani abu ka ɗauka haramun ne a garin Makka ko a garin Madina. In Allah maraukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ƙarasa waɗannan bayanai, sa'an nan sai mu ci gaba da tafsiri. Jama'a, muna fatan alheri ga kowa da kowa. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai karatun fiqh sira, akwai karatun fiqh sira a gobe insha Allah. A yau kuma akwai karatun Bukhari a Markaz. Fiqh sira a gobe insha Allah da.